أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Asabar, kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin shar wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau Asabar shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske, insha Allah ta'ala, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan turaren dafa'i, insha Allah duk wanda ya jefe ka ba zai yi tasiri a gare ka ba. Kuma in dai akwai sihiri a jikinka, zai kara warware sihiri, domin wannan aiki biyu yake yi: yana dafa'i kuma yana ibdali sihiri da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincike taurarin su, za ka iya tuntuɓa mu kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Abin da muke bincika a cikin taurari shine wato wani irin sana'a ne yafi dacewa ka yi, ko wani irin aiki shine yafi dace da burjinka ka yi domin samun nasara da wuri ba tare da ɓata lokaci ba, kuma da abubuwan da taurarinka ya kumsa wajen abin da burjinka yake so da abin da burjinka baya so, abubuwan da zaka kula da shi don ka samu ingantaccen rayuwa, ka samu nasara a cikin kankanin lokaci ba tare da wani ɓata lokaci a banza ba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kana son binciken, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka da watan da shekara, wato date of birth, ranar da aka haife ka da watan da shekaran, ko a hijiriya ko a miladiya. Insha Allah idan ka san ɗaya daga cikin waɗannan, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section. Amma in dai baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike, hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na baiwa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji shi kaɗai ne masani game da al'amura bayansa. Allah Ubangiji ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na bidiyo wasan fana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: ana samun fure tumfafiya, sai a je a nemo fure tumfafiya ya yawa sosai. Wannan fari-fari na kan tumfafiya, furensa, ba ganyen ba, ba ganyen tumfafiya ba, fure tumfafiya. In dai baka san fure tumfafiya ba, ka gan fure tumfafiya na shine a sama wannan tumfafiya din. Idan ka samu fure tumfafiyan, sa ka same shi da yawa sosai. Idan ka same shi da dan yawa, sannan sai ka yi rubutu. Idan ka yi rubutu, sai ka yi da kanka. In baka yi ba, ka ba wani almajiri ya yi maka. Wannan rubutun shine za a yi: wa qadimna ila ma amilu min amali fajannahu habahan mansuran. Shine ake rubuta kafa 1111. Idan aka rubuta, sai a wanke shi, amma ba so ruwan da za a yi wannan wanke, za a wanke wannan rubutun da shi, ba so ruwan ya yawa sosai. Idan aka gama wanke wannan rubutun, wannan ganyen, wannan fure tumfafiyan da muka samu, sai a dinga yayyafa a kan wannan rubutun da muka yi, sai a dinga yayyafa a kan wannan fure tumfafiya din. Idan muka yayyafa, sai mu sa shi a rana. Idan muka shanya shi a rana, idan ya bushe, sai a kara yayyafa, ya kara jiki har wannan rubutun. Ana so wannan fure tumfafiyan ya tsotsa ruwan da baki ɗaya, ya bushe a jikinsa. Haka za a dinga yi masa ko kwana nawa zai yi har sai ya bushe. Idan fure tumfafiyan ya bushe sosai, sai a dake shi. Idan aka dake shi, sai a samu turaren waridi. Turaren waridi ko na cikin kwalba ko wanda ake tsiyayewa. Akwai wanda na shashi wanda ake haunawa. Kuma idan ka samu na ainihin na cikin kwali, zaka iya siya. In baka samu na cikin kwali ba, zaka iya siya na wanda ake haunawa ɗin nan, turaren waridi. Idan ka samu, sai ka zuba shi, ka cakuɗa sosai. Idan ka cakuɗa, shikenan. Ana so wannan furen ya ji turaren sosai. Idan ka cakuɗa, shikenan, sai ka dinga yin hayaki da shi, ka dinga yin hayaki da shi. Insha Allahu ko jifa aka yi maka ba zai kama ka ba. Kuma in dai akwai sihiri a jikinka inda ya hana ka rawa antsi, ya hana ka samu ci gaba a rayuwa, insha Allah sai ya karye.
Sai ya karye, harkokinka zai buɗe bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfi, yana da matuƙar tasiri sosai. Da Allah a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya kare mu daga sharrin dukkan wani makiyan mu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.